إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 2 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan biyu mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Ita ce ranar farko da za mu zauna don gabatar da tafsir na wannan shekara a wannan masallaci mai albarka wanda aka saba gabatar da karatu kowace shekara. A to bana yau ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana domin zama don gabatar da wannan tafsiri ɗin. A wannan shekara ta bana da Allah Maɗaukakin sarki ya raya mu zuwa gare ta, a lallai an ga abubuwa daban-daban, waɗansu abubuwan an saba da su, waɗansu abubuwan kuma sababbi ne ba a kai ga sabo zuwa gare su ba. Ba a kai ga sabo zuwa gare su ba. A ƙa'ida, Dukkan ranar buɗewa akwai jawabai da ya kamata a gabatar na muƙaddimar shi wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani, wanda kuma zai zama kamar shine mifta, wanda shine zai zama kamar mifta, kamar mabuɗi na wannan karatu. To bana muna da abubuwa kamar guda shida zuwa guda bakwai waɗanda za mu yi bayaninsu a taƙaice, wanda su ne kamar mabuɗin wannan karatu na bana, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wato a taƙaice karatunmu na bana na tafsirin Alƙur'ani ko kuma tarjimar ayoyin Alƙur'ani bisa ga manhajin magabata, insha Allahu tabaraka wa ta'ala zai yi tarkizi zuwa ga waɗansu abubuwa guda shida zuwa guda bakwai, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abu na farko da tafsirinmu na bana, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, zai ƙunsa shine muhimmanta bayani akan haɗin kan al'ummar musulmi. Haɗin kan al'ummar musulmi. Lallai haɗin kan al'ummar musulmi, kamar yadda aka sani, shine abu mafi muhimmanci wanda al'ummar musulmi take buƙata a yau. Duk da abu ne mai wahala saboda yanayi na soye-soyen zuciya na da yawa cikin wanda suke amfana da rabuwar kai ɗin al'ummar musulmi ɗin. Wanda kuma ba wanda zai amfana da wannan haɗin kai ɗin kamar su al'ummar musulmi ɗin, kamar al'ummar musulmi. Saboda haka a karatunmu na bana, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, abu na farko da zai yi tarkiji zuwa gare shi shine batun abin da ya shafi haɗin kan al'ummar musulmi. In mun ce haɗin kan al'ummar musulmi, ba muna nufin kowane mutum ya bar aƙidarsa da fahimtarsa da yake kai, wadda a kanta yake gudanar da addini, ya bar ta ya koma fahimtar wani ba. A'a, ba shi ake nufi da haɗin kai ba. Abin da ake nufi da haɗin kai shine kowane musulmi ya sani cewa shi musulmi ne, wato yana cikin lemar addinin musulunci. Ɗan uwansa da suka samu saɓani a fahimta, shi ma musulmi ne. Allahumma illa sun rabu wajen fahimta ne kawai, amma kowannensu musulmi ne. Domin a lokacin da wani mai wata fahimta yake kallon wani a matsayin ba musulmi ba, to idan da irin wannan tunanin nasa, da irin wannan nazariya ɗin tasa za a yi amfani, to babu musulmi. Saboda me na faɗi haka? Saboda yadda kake kallon wani, saboda kai ɗan aƙida kaza ne, shi ɗan aƙida kaza ne, saboda haka kai kake kan daidai, yake kan ɓata, kai ne musulmin gaskiya, shi ɓatacce, to kai ma haka wani yake ma kallo. Ko kuma shi wanda kake kallon ɓataccen, shi ma irin kallon da yake ma kenan. To kaga idan kowa ya koma irin kallon da yake ma ɗan uwansa, shine kallon ɓatacce a wanda yake ba akan daidai ba, to shikenan gaba ɗaya sai a koma ba wanda yake akan daidai kenan. To amma in aka dawo aka haɗu, abin da ya haɗa mu shine Islam, da duk abin da ake kira da Islam ɗin, aka haɗu akan wannan. Abin da ya zama fahimta kuma, kowa ya je ya ci gaba da fahimtarsa, kowa ya je ya ci gaba da kulawa da fahimtarsa, ya yi kyakkyawan niyya da ikhlasi bisa abin da ya fahimta a addinin musulunci. To in aka yi haka, za a rage zafin ƙiyayya, za a rage zafin shiqaq da yake tsakanin al'ummar musulmi na ɓantarewa, na kafirta juna, na ƙin yin mu'amala da juna. Idan ya zama kowa ya fahimci cewa yadda nake musulmi, ɗan fahimta kaza ma musulmi ne, ɗan fahimta kaza ma musulmi ne, ɗan fahimta kaza ma musulmi ne. Allahumma illa kawai mun saba ne a fahimta. Shikenan abin da yake buƙatar tattaunawa sai a riƙa zama a tebur ana tattaunawa tare domin ƙara wa juna ilimi. Wannan kenan. Abin da tafsirinmu na bana Insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai da hankali zuwa gare shi, shine dasa ko kuma wato nusar da al'ummar musulmi muhimmancin ganin ko wajibcin ganin girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma soyayyarsa. Waɗannan abubuwan guda biyu wajibi ne musulmi ya zama bai yi wasa da waɗannan abubuwan ba, matuƙar yana so addininsa ya tafi daidai. Ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayinsa na shugaban halitta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya girmama. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayinta na wajibin dukkan musulmi, wanda kuma ita ce ma ruhin addini, ita ce ainihin wato magnaɗisun addini. In aka rasa waɗannan abubuwan guda biyu a musulmi, to an bar shi da kwansan musulunci, an zare masa ruhin musulunci. Rashin ganin girman Annabi da rashin wato nuna soyayya tun daga zuci zuwa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Tafsirin mu na bana insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi tarkizi zuwa ga wannan ma. Abu na uku da tafsirin mu na bana zai rakkaza zuwa gare shi shine abin da ya shafi kulawa da gyaran zukata, kulawa da gyaran zuciya. Domin ɗan adam duk inda ka gan shi mutum biyu ne a haɗe, akwai gangar jiki, akwai ruhi, sai sun haɗu ne suke ba da mutum ɗan adam. Da gangar jiki na zahirinsa kenan, da kuma ruhinsa shine zuciyarsa. To kowanne daga cikinsu yana da muhimmancinsa, yana da fiƙihunsa, yana da abubuwan da suka shafe shi. Matuƙar ya zama a ruhi ko ka ce zuciyar ɗan adam ta gyaru, to gyaruwarta ne yake bayuwa zuwa ga gyaran sauran abin da ya shafi jikin ɗan adam ɗin. A kula da wannan abubuwan nan so ko wani ya taya ka. In zuciya ta gyaru, to sai ya zama dukkan gaɓe sun karɓi gyara. Inna fil jasadi mudgha, ko iza salahat ko iza saluhat saluha al jasadu kullu, wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wahiyal qalb, ala wahiyal qalb. To lallai halin da muke ciki a yau na yanayin ɗabi'u da yanayi da muke ciki, tun daga shugabanninmu, shugabannin siyasa ne, sarakunan gargajiyarmu ne, a jagorori cikin malamai da kuma sauran al'umma na ƙasa waɗanda ake jagoranta, duka yanayin ɗabi'unmu yana nuni a bisa zuciyoyin ba su da lafiya. Zuciyoyinmu ba su da lafiya. Saboda haka ba na ce ni likitan zuciya ba ne, amma dai a mun sani kowace rashin lafiya tana da maganunuwanta. Ba laifi ba ne don mutum shi ma ba shi da lafiya, in ya ga ɗan uwansa mara lafiya ya gaya masa kalar maganunuwan da ake sha a warke, ko kalar maganunuwan da ake sha a samu sauƙi-sauƙi. Haka ne? Ba na ambaci wannan a matsayin abubuwan da tafsirinmu zai yi tarkizi zuwa gare su ba ne domin ni mai lafiyar ne ko kuma ni mai gyararriyar zuciya ba ne, ba shine manufa ba. Dukkanmu muna cikin wannan yanayin cewa halayenmu da ɗabi'unmu tun daga jagororinmu na dukkan ɓangarori har zuwa dukkanmu gaba ɗaya, zukatanmu suna buƙatar wankewa, zukatanmu suna buƙatar gyara, zukatanmu suna buƙatar magani, zukatanmu suna buƙatar kyautatuwa. Halayenmu mafi yawa halayen sun saba da koyarwa addini, halayen sun saba da akhlaq alhamida, halayen sun saba da akhlaq almustafawiyya, halayen sun saba da akhlaq almuhammadiyya. Musamman waɗanda daga wurinsu ne ya kamata a koyi kyawawan ɗabi'u. To in baka sa su a namba na farko na wanda suka fi kowa lalacewa ba, to dole ka sa su a cikin jerin numbers. Su ne malamai, wa'inda ko in ce waɗanda suke cikin rigar malinta a wannan zamanin, wanda suke cikin rigar malinta a wannan zamanin, Suna hawa mimbarori suna kuɗuba, suna hawa mimbarori suna wa'azuzzuka, suna hawa mimbarori suna tafsirai, suna hawa mimbarori suna karantarwa. Abin da suke karantarwa daban, ɗabi'unsu daban, mafi yawa, mafi yawa. Saboda ziga ta social media, da zuga ta mabiya, da zuga ta masu kabbara, da zuga ta followers, da zuga ta masu liking, haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. To lallai muna cikin wani lokaci da ya kamata mu ba da kulawa ƙwarai cikin gyaran zukata, cikin gyaran zukata. Lallai za ka zo ka same mu a kowane masallaci, mun cika masallaci a dukkan salloli, sallar Juma'a ce ko sauran salawatul khams ne, za ka samu masha Allah, musamman muna arewacin Najeriya. Duk masallacin da ka je cika yake, har yanzu ƙara gina masallatai ake. Ko wanda wannan yake nuna buƙatar gina masallatan. To amma da mutum ya yi sallar ya tafi, sai ka samu abin da sallar take karantar da shi kuma baya kai. Ita sallah Allah ya gaya mana, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Idan mai sallah yana ƙarya, to ya tuhumi kanshi, ya tuhumi sallar shi. Idan mai sallah yana cin amana, ya tuhumi sallar shi. Idan mai sallah yana ɓatanci ga ɗan uwansa musulmi, giba, ya tuhumi sallarsa. Idan mai sallah yana riya, ya tuhumi sallar shi. Idan mai sallah yana cin algush, ya tuhumi sallar shi. Da dukkan laifuka ka zano zuwa dukkan abin da aka faɗa a matsayin laifi. Idan mutum yana sallah kuma bai bar waɗannan ayyukan ba, to wallahi ya tuhumi ibadar shi. Saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kenan yana buƙatar sake karkaɗe zuciyarsa da wanke ta domin ya zama tana samun safa'i. Domin ya zama zuciya tana samun safa'i, tana samun kyautatuwa. Lallai zuciya ita ce abar kulawa. To insha Allah karatunmu na bana zai ba da kulawa zuwa ga abubuwa da suka shafi gyaran zuciya. Abu na gaba shine na lamba 4, ko da yake yana da tare da lamba na 5, shine kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u wanda kuma ko da yake na yi bayanin su akan abin da ya shafi zuciya. Shi musulmi yana da, a matsayin shi na musulmi akwai abubuwa guda biyu. Akwai suna, akwai sifa. Akwai suna, akwai sifa. Saboda haka idan an samu ismu, to ana buƙatar a samu mausuf. Idan an samu sifa, ana buƙatar a ga mausuf ɗin ya cika waɗannan ausaf ɗin. Idan an samu Islam, ba ya tsaya a matsayin shi na Islam ba, to sai aka samu al-muslimu, wanda shi ake buƙatar a ga wannan Islam ɗin a jikinsa. Haka ne? Ake buƙatar a ga Islam a tare da shi. To shi kuma Islam ba wai a baki ba ne, Islam ba wai a suna ba ne, Islam ba wai a da'awa ba ne, a aiki ne. In sunanka musulmi, to lallai akwai abin da ake buƙata a gani tare da kai, wanda zai tabbatar da kai ɗin nan musulmi ne isman wa sifatan. Isman wa sifatan. Sunanka musulmi, to a ga ɗabi'unka na musulmi ne. In kai magana, a ji musulunci a bakinka. In kai alkawari, a ga musulunci a alkawarinka. Idan ka kalla, a ga musulunci a idanunka. In za ka bayar, a ga musulunci a bayarwarka. In za ka karɓa, a ga musulunci a karɓarka. In za ka saurara, a ga musulunci a sauraronka. In za ka taka ƙafarka ka je wuri, to a ga musulunci a tafiyarka. Haka ne? In za ka yi mu'amala duka, a ga musulunci a mu'amalarka kamar yadda ake so a ga musulunci a ɗabi'arka. To lokacin ne ka zama musulmi isman wa sifatan. Ka zama musulmi a suna, sunanka musulmi. A sifarka da ɗabi'unka ma sunanka musulmi. To lokacin sai ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, sannan ya zama abin da ake nema A gare ka a matsayinka na musulmi ya samu. To insha Allahu tafsirinmu na bana zai yi tarkizi zuwa ga abin da ya shafi a faɗakarwa da karantarwa zuwa ga abin da ya shafi gyaran ɗabi'u. Abu na biyar da tafsirinmu zai yi tarkizi zuwa gare shi shine wato taimakekeniya a tsakanin al'umma, ta'awun, musamman ta'awun na abin da ya shafi tallafa wa mabukata, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Musamman ta'awun tsakanin musulmi, abin da ya shafi taimakekeniya tsakanin masu hannu da shuni ko masu iko da wanda suke masu rauni, musamman bisa ga lura da yanayi da ake ciki yanzu na tsadar rayuwa, tsadar abinci, tsadar lafiya, tsadar tsaro, tsadar komi da komi na abubuwan da rayuwa take buƙatuwa zuwa gare shi. Ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya, babu tsaro. Ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya, babu aminci. Ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya, ana cikin yunwa da talauci. Haka ne? Ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya, al'umma suna cikin matsananciyar tsadar rayuwa tare da kuma ƙarancin abin rayuwar. Ƙarancin abin rayuwar. To kaga lalle wannan ba'isi ne mafi girma da ya kamata al'umma ta yi kiraye-kiraye a junanta bisa ga yadda za ta taimaki juna a yanayi da ake ciki, musamman a watan da muke ciki, watan Ramadan. Watan Ramadan, a lokacin da kake buɗe baki da abinci mai kyau, watakila da nama da ƙwai, to a lokacin wani masarar da za a dafa a gidan shi a buɗe baki ko a sahur yake nema ba shi da ita. Musamman a garuruwanmu na arewacin Najeriya, wanda suke Abuja lallai abin da sauƙi ƙwarai, ƙwarai. Lokacin da kake cin shinkafa da miya da nama da ruwan sanyi da minerals, wani yana can in ma ya samu masarar ko ya samu geron ko ya samu ƙwayar shinkafar, yana tunanin ina ya samu kuɗin cefane, babu. Babu. Ba kuma shi ya hana kanshi ba, system ɗin da ake ciki ne ya hana shi. Yanayi na ƙuncin rayuwa da ake ciki ne ya hana shi samun wannan abin. Amma duk abin da zai na iya ƙoƙarin shi ya ga yayi, yana yi. Wataƙila ma har yana wuce yadda ya kamata ya yi. Ku taimaka ma Nasir, bacci yake ji. Abin da ya kamata ya yi, yana yin iya ƙoƙarin shi. Saboda haka dai abin da nake so in nusar da mu a nan shine hali da yanayi da al'umma take ciki a wannan lokacin na ƙuncin rayuwa. Lallai makusantanmu, maƙwabtanmu, mazumuntanmu suna buƙatar taimakonmu. Mazumuntanka wajen uwa da wajen uba, maƙwabtanka na dama da na hagu da na gaba da na baya, ‘yan uwanka na kowane ɓangare, abokan mu'amalarka, yaranka, jama'arka, suna buƙatar wato taimako daga gare ka na in ka ci ka rage ka ba su. Kana da naira 2,000, 1,000 ya ishe ka, to yi ƙoƙari naira 1,000 da ta rage maka, duba mabuƙaci na gaske, ka taimake shi da wannan ragowar ɗaya naira 1,000 ɗin. Mabuƙaci na gaske, na gaske. Ko da ba mabuƙaci na gaske a nan Abuja inda kake rayuwa, ba za a rasa mabuƙaci ba, ba ma ba za a rasa ba, akwai ma mabuƙaci a garinku, a ƙauyenku mabukata suna nan wanda la yu'addu wa la yuhsa, ba su da adadi. Saboda haka abin da kake iya taimakon wani da shi shine 1,000 ko 10,000 ko 100,000. Yi ƙoƙari ga ka taimaki wani, musamman a irin wannan watan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake linka ayyukan alkhairi da muka yi, yake gafarta mana kurakurai da zunubai da muka aikata, yake kusantar da mu zuwa ga rahma, yake mana tallan gafara, yana mana bonus na gafararsa. To lallai lokaci ne da ya kamata mu lullunka abubuwan da muke yi na ayyukan alkhairi saboda waɗannan dalilan.
Mutane suna cikin yanayin kuncin rayuwa, suna cikin buƙata, musamman waɗanda ke rayuwa a garuruwanmu. Ana cikin rashin tsaro, ana cikin matsanancin kuncin rayuwa, ana cikin hali na rashin lafiya, haka dai. Duk wani abu da kasan zai sauƙaƙawa mutum a matsayin shi na talaka mabuƙaci a wannan lokacin, to yana masa matuƙar wahala. To kai kuma a matsayinka na daidai ƙarfinka da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, godiyar Allah da zaka nuna wa Allah Maɗaukakin sarki godiya shine taimaki na ƙasa da kai, komai ƙanƙanta abin da zaka iya yi. Saboda shi godiyar Allah da aiki ne ba da baki kawai ba. Qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Imalu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Saboda haka tafsirinmu na bana daga cikin abubuwa da zai tarki zuwa gare su na biyar kenan. Abu na shida da tafsirinmu zai yi tarkizi zuwa gare shi shine nusar da al'ummar musulmi tsananta addu'a, tsananta addu'a da ambatan Allah. Lallai ba wani hali da ɗan adam kan iya samun kanshi a ciki kuma ya fuskanci Allah da gaskiyar nufa face sai Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa wannan hali da yake ciki. Ba wani abu da ɗan adam zai nema a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko menene, in dai wannan abin ana badawa, Allah yana ba da shi, yana ba da shi. Ɗan adam ya ta ƙwanƙwasa ƙofar Allah, ya ta ƙwanƙwasawa, ya ta ƙwanƙwasawa, ko ba a buɗe wanda yake ƙwanƙwasawa ɗin ba, za a buɗe ta kusa da ita, tunda ƙofofin Allah da yawa ne. Ko Bahaushe ya ce wai ƙofar Allah ta fita wane ne? Ta fita shali. Ko kun san cali? Cali shine wani abu mai kamar rariya mai ƙofofi da yawa, shine cali ko? Wanda aka ce ka kirge ƙofofin wannan abun an baka matuƙar aiki. To Bahaushe yana misali da wannan, sai yana nufin wai ƙofofin Allah ba su da adadi. To ita ƙofar Allah idan ka ƙwanƙwasa wata dan nema, ka ƙwanƙwasa, ka ƙwanƙwasa, ka ƙwanƙwasa, Allah ya ga da gaske kake, to sai ya buɗe ma. In bai buɗe maka wannan wadda ka ƙwanƙwasa ɗin kanta ba, to sai ya duba wadda ta fi muhimmanci a gare ka, sai ya buɗe maka ita. Ko kuma in da wata ƙofa ta wani abu wanda ba alkhairi ba ne tare da kai, ka ƙwanƙwasa, ka ƙwanƙwasa ƙofar Allah, sai ya ce to waccan da ka biyo maras alkhairin na rufe maka ita, wato ya yaye maka wani abu kenan. Saboda haka dai shi addu'a a yanayin da al'umma take ciki a ɗaiɗaikunta da gaba ɗayanta abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai, kuma ba abin da zai tsamar da al'umma zuwa ga yanayi da take ciki kamar komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walid da'awati ta'thirun baligun faqad yanfihi ashabu dalali. Addu'a tana da matuƙar tasiri. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ba abin da yake canja kaddara sai addu'a. Kaga dai kaddara, Allah ya kaddara abu zai faru, ko wanda ka duba girman kaddara da matsayinta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle da al'umma wani abu gashi nan kaddara ce Allah ya kaddara su tsaya da addu'a, to Allah yana iya canza musu wannan kaddarar zuwa wata kaddara daban. Ba fasa kaddaran za a yi ba, sai a canza musu daga wani abu zuwa wani abu daban. Wataƙila wani abun da da kaddara ne maras kyau suka yi addu'a, to sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya canza musu zuwa ga kaddara mafi kyau. To lallai addu'a tana da matuƙar tasiri. A mai ta addu'a, mai ta zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala safiya da yammaci, musamman a wannan watan da yake watan zikiri ne, watan karatun Alƙur'ani ne, watan ƙiyamun laili ne, watan ibada ne, watan sadaka ne, watan ciyarwa ne, watan kyauta ne, watan samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wa'innan su ne abubuwa guda shida wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala a tafsirinmu na bana zai yi tarkizi zuwa gare su, da ƙila ma da ƙarin waɗansu abubuwa, amma dai waɗannan abubuwan insha Allah Tabaraka wa ta'ala suna daga cikin abubuwa muhimmai da ya kamata mu kula zuwa gare su, wanda kuma insha Allah ko iya waɗannan abubuwan ya zama mun mai da hankali zuwa gare su, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu samu canji daga yanayi da hali da muke ciki a gwargwadon nufarmu da Allah Tabaraka wa ta'ala insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وقليلا ما تذكرون. سورة الأعراف bara an tsaya a cikin suran ne, na manta an yi aya nawa a cikin suran saboda ba ni na ƙarasa tafsiri zuwa rufewa ba, amma bana na zaɓi mu dawo daga farkon surar saboda abubuwan da surar ta ƙunsa da kuma ya zama karatun namu ya zama mutakamil guri guda. Wannan yasa na zaɓi mu dawo daga farkon sura mu fara karatun ta fresh. Suratul A'rafi sura ta 7 a cikin surorin Alƙur'ani. An ambace ta da Suratul A'raf saboda ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya magana a Araf ɗin a cikin surar. Sura ce mai aya 206, tana daga cikin surori masu ayoyi da yawa. Sannan kuma sura ce Makkiya, wato sura ce ‘yar Makka. Surorin Makka suna da abubuwan da suka ƙunsa wanda suka bambanta da surorin Madina. Surorin Madina suna da abubuwan da suka fi tarkizi zuwa gare shi. A surorin Makka suna da abubuwan da suka fi tarkizi zuwa gare shi. Ana samun waɗansu surorin da suke haɗa abubuwan a duka, amma dai lallai Suratul A'rafi sura ce Makkiya. Sannan daga cikin abubuwan da ita wannan surar ta ƙunsa shine abin da ya shafi wato aqida, ithbatul aqida, wato abin da ya shafi tabbatar da aqida, abin da ya shafi gina tauhidi, abin da ya shafi wato kaɗaitakar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da yake surar ta buɗe da abin da ya shafi magana akan Alƙur'ani, kamar al'adar sauran surori ‘yan uwanta wanda ake buɗe su da al-huruful muqatta'a tun daga Suratul Baqara. Akwai surori waɗanda a farkonsu yake farawa da harufai wanda ake kiransu al-huruful muqatta'a, ma'ana harufai waɗanda ba kalmomi haɗaɗɗu ba, wanda malamai sun tattauna akan ma'anan waɗannan kalmomi. Kamar ita wannan ta buɗe da alif lam mim sad. To kafinta an yi Suratul Baqara, su Suratul Ali Imran, alif lam mim, alif lam mim. A bayan ta za a yi alif lam mim ra, za a yi ga ita alif lam mim sad. To haka dai akwai surori wanda suka ƙunshi irin wannan. Mafi yawansu za ka samu bayan waɗannan, bayan wato mubasharatan bayan harufan da aka buɗe surar da su, za ka samu magana Alƙur'ani ake yi. Shi yasa da yawan malaman da suka yi, da yawan malaman tafsiri da malaman ulumul Qur'an da suka ce menene ma'anar waɗannan harufai da Allah Maɗaukakin sarki kan buɗe a surori, waɗansu surori da su, a Magana mu'tamada da magabata suka yi shine cewa lallai ijazul Qur'an ne. Waɗannan haruffai Allah Maɗaukakin sarki, saboda waɗanda ake saukar da Alƙur'anin a cikinsu Larabawa ne. Larabawa ne. Saboda haka babban abin da suka fi taƙama da shi shine sanin harshen Larabci da lunguna da saƙon da harshen Larabci ɗin ya ƙunsa. To shi kuma Ƙur'ani yana da ijaz ɗinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya nuna musu wato gajiyarwar da Alƙur'ani yake wa abin nan yake wa duk wani mai taƙamar fahimtar harshen Larabci. Shi yasa in zai maganan Alƙur'ani ɗin sai ya buɗe da waɗannan haruffan. Sai ya buɗe da waɗannan haruffan wanda kuma haruffa ne wanda daga su ake gina dukkan yaren Larabci. Alifun, lamun, mimun, ko alifun, lamun, mimun, sadun, ko alifun, lamun, ra'un, ko irin su hamim, ha'un, mimun, ko irin su ɗaha, ko da yake ɗaha ta bambanta da su, ko irin su kaf, ha, ya, ain, sad, irin su kaf, irin su nun, da ire-irensu. Malamai sun iya ƙoƙari da yawa tun daga sahabbai na su faɗi ma'anoni na waɗannan haruffai. To amma dai a ƙarshe abin da ake faɗa shine Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. To amma dai kamar ita wannan surar da farko ta buɗe da maganar abin da ya shafi Alƙur'ani da girman Alƙur'ani ɗin da kuma yadda wato ya kamata a yi riƙo da Alƙur'ani ɗin. Sannan daga cikin abin da surar za ta karantar da mu daga ciki shine za ta gaya mana wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan Adam, shine na samar da babanmu Annabi Adam da ajiye shi a cikin gidan aljanna, da kuma yadda ya samu tahaddi da ƙiyayya daga maƙiyinsa shine shaiɗan. Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu labarin Annabi Adamu da shaiɗan da yadda aka yi ta gwagwarmaya tsakani har shaiɗan ya yi wa Annabi Adamu alaihi salam dalilin fitowa daga gidan aljanna ya sauko zuwa ƙasa. Shi ma surar za ta yi mana magana a kai. Sannan surar za ta yi mana magana akan farkon ma farin halittar ɗan adam ɗin, da yadda shaiɗan ya kai ruwa rana na ya ga sai ya halakar da ɗan adam ɗin. Daga cikin abubuwan da surar za ta yi mana magana akan shi shine za ta yi mana magana akan ‘yan aljanna da ‘yan wuta, da kuma wata firƙa daban wadda ita kuma ba a farkonta ba ‘yan aljanna ba ne ba ‘yan wuta ba ne, su ne ashabul a'raf wanda aka ambaci suran da su ko? Sura za ta yi magana akan aljanna da ‘yan aljanna, za ta yi magana akan ‘yan wuta, wuta da ‘yan wuta, sai kuma ta zo ta yi mana magana akan ashabul a'raf, ashabul a'rafi wanda su da farko suna kan wata katanga ne, suna kan wani wuri tsololin sama wanda yake suna ganin mutanen aljanna da cikin aljanna, suna hango aljanna da 'yan aljanna, suna hango wuta da 'yan wuta. Allah Maɗaukakin sarki zai gaya mana duk yayin da suka ga aljanna da 'yan aljanna mai za su faɗa? Salamun alaikum ko? In suka waiwaya suka kalli 'yan wuta, Allah Maɗaukakin sarki zai gaya mana me za su ce wa 'yan wuta, saboda su ba 'yan wuta ba 'yan aljanna ba, to amma dai a ƙarshe za su shiga aljanna, wanda aka ce su a dalilin ajiye su a wurin har a gama hisabi, saboda aikinsu na saɓo da aikinsu na lada ya yi daidai, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya fassara a haka da waɗansu cikin sahabbai sun tafi akan cewa mutanen da aikinsu maras kyau da mai kyau ya daidaita, to su ne ashabul araf. Wasu ka ce a'a, mutanen da ko mutumin da ya zama cikin iyayensa guda biyu, uwa da uba, ya kyautata wa ɗaya, ya masa biyayya, ya kuma munanta wa ɗaya. Ko kuma a'a, mutumin da ya zama yana fita yaƙi, ya fita yaƙi ba da izinin iyayensa ba, yana musulmi ya fita yaƙi, iyayensa ba su masa izini ba, da ya je wurin yaƙin kuma ya samu shahada a wurin yaƙin. Saboda haka to yanzu ba zai je wuta ba saboda shahada, shi ɗan aljanna ne a ƙarshe.
Amma da farko ba zai shiga aljanna ba saboda wannan saba ba iyaye din da yi. Wasu ma suka ce a'a, su fa ashabul a'rafi mala'iku ne, ba dan adam a cikin su. Mala'iku ne wanda Allah madaukakin sarki zai riƙa nuna musu ni'iman aljanna da 'yan aljanna, zai riƙa nuna musu azabar wuta da 'yan wuta. Azabar wuta da 'yan wuta. Wasu suka ce a'a, su ashabul arafi waɗansu halitta ne Allah madaukakin sarki zai kirkira na musamman kawai ya aje su a wurin. Su ba 'yan wuta ba ne, su ba 'yan aljanna ba ne. Da saboda haka surar dai za ta yi mana magana akan wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da ita wannan surar ta kunsa har yanzu shine za ta kunsi kissoshin annabawa guda shida. Kissoshin annabawa guda shida. A Sheikhul Anbiya, Annabi Nuhu alaihi salam, farkon annabi mursali. Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hud, Annabi Saleh, Annabi Lut, Annabi Shu'aibu, Annabi Musa. Musamman Annabi Musa da Annabi Nuhu, kissar za ta yi magana doguwa akan waɗannan annabawa guda biyu ɗin da kuma kissar abin da wato rayuwarsu tsakaninsu da al'ummatansu, musamman abin da ya shafi zamantakewar Annabi Musa da Fir'aun. Surar za ta yi mana magana akan wannan shi ma insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan har yanzu daga cikin abin da surar za ta yi mana magana, suran za ta yi mana magana akan malamai kaso biyu, ulama usu'i ko ka ce ulama sharri da ulama khairi, wanda ake kiransu da ulama a yanzu istilahin su ka ce ulama sunnati da ulama usu'i, ko wanda ina zaton ko Shehu Usman bin Fodi ko kuma dan uwansa Sheikh Abdullahi Gwandu suka raba, ko cewa ulama sunnati ahlul dhikri ansarur Rahman da ulama usu'i ahlul gaflati ansarur shaitan. To wannan sura za ta yi mana magana zuwa ga malamai munana, malaman da suke amfani da malintarsu amma ba ta hanyar da ya kamata ba, malamai wanda suke su sharri ne cikin al'umma. To suran za ta yi mana magana a kansu, wanda kuma a ƙarshe surar za ta cike mana har yanzu da kusan abin da ta buɗe da shi, shine abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da ya shafi wato masu bautar wani Allah, masu bautawa abin da baya ji baya gani, balle bai amfanar da kanshi ba, balle ya amfanar da su, su ne masu bautar gumaka. Sannan kuma sai ta cike da abin da ya shafi kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Surar ta fara kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim Sad. Alifun lamin lamun mimun sadun. Waɗannan alhuruful muqatta'a din na yi magana akan su, wanda kuma ana ta faɗan ma'anoni da dama. Wasu cikin malamai suna cewa ishara ne zuwa ga wasu sunaye, kamar nan suna cewa ishara ne zuwa ga waɗansu sunayen Allah da suke farawa da waɗannan kalmomin. Sunan Allah da yake farawa da alifun kamar Allahu, sunan Allah da yake farawa da lamun, sunan Allah da ke farawa da mimun, sunan Allah da ke farawa da sadun. Haka dai. Amma dai magana mafi kyau shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Bayan Allah madaukakin sarki ya faɗi waɗannan alifun lamun mimun sadun huruful muqatta'a, sai ce kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu tunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Dama na faɗa cewa lallai waɗannan mafi yawa daga cikin waɗannan surori da ake buɗe su da huruful muqatta'a zaka samu kai tsaye kuma an yi maganan alqur'ani ne, wanda yana daga cikin dalilan wanda suka tafi akan cewa lallai waɗannan huruful muqatta'a din ana wato maganan ijazul qur'an ne, cewa Allah madaukakin sarki yana so ya nuna cewa shi alqur'ani gagara ba dauni, ba wanda zai iya zuwa da irin alqur'ani. Alqur'anin da kuma Allah yana so ya nuna wa waɗanda suke takama da sanin harshen larabci ko kuma cewa ai ƙur'ani ba daga Allah ba ne, Kirkira ne na ɗan adam, ko kirkira ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kirkira ne daga waɗansu da suke biya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai masu tunanin cewa su Sayyidina Umar ke biyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in suka biya masa shi kuma sai ya ce an saukar masa da wahayi ko wani abu makamanci. To Allah madaukakin sarki yana so ya nuna wa masu irin wannan da'awar cewa alƙur'anin nan da ake gino shi da kalmomin da kuka sani, haruffan da kuka sani, irin su alif, irin su lamun, irin su mimun, irin su sadun, irin su kaza, irin su kaza, to ya gagare ku daga zuwa, daga zowa, daga kawo irin wannan alƙur'ani. Suka ce shi ne manufar a irin waɗannan alhuruful muqatta'a din. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Kitabun, Allah madaukakin sarki ya ce to shi littafin da ake gino shi daga waɗannan haruffan, kitabun, wani irin littafi ne gagara badau. Shi yasa ya ce kitabun da na kira, bai kawo shi da ma'arifa ba. Zalika, kaga ko a Bakara zalika sai ya kawo da ismul ishara wanda yake nuna zuwa ga nesa, wato yake nuna zuwa ga nisan girman alqur'ani da nisan da alqur'ani yake da shi ta wajen fahimta, ta wajen iya zuwa da irin alqur'ani din, cewa wani ba zai iya zuwa da irin shi ba. Kitabun wani babban littafi ne. Malaman balaga sun ce da yawa na kira takan zo tana nuna girman abu, tana nuna girman abin da ake magana akan shi. Kitabun unzila ilaika, littafi ne wanda aka saukar da shi ya Rasulullahi zuwa gare ka, wanda Allah madaukakin sarki kenan ya saukar da shi zuwa gare ka, duk da ya zo bina'an alal majhul cewa unzila ilaika, amma dai wanda yake saukar da shi shine Allah Tabaraka wa ta'ala, da yake saukar maka da shi ta hanyar Jibrilu alaihi salam. Wa in nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubinin. Kaga alif lam mim sad din kenan, wanda ake ginowa da harshen Larabci da waɗannan haruffa din. Kitabun unzila ilaika, littafi ne wanda ake saukan maka da shi ta hanyar Jibrilu, ko kuma kana karɓar shi tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Fala yakun fi sadrika harajun min. Ya Rasulullahi, wannan Qur'anin da ake saukan maka da shi, kar ya kasance fi sadrika, a cikin zuciyarka, cikin kirjinka, haraju, akwai wani kunci, minhu, daga gare shi. Ana saukan maka da shi ne dan ka fahimce shi, ka karanta shi, ya zama saƙonka da za ka riƙa kuma ka isarwa da al'umma. Litunzira bihi, ka yi gargaɗi da shi, ka yi wa'azi da shi, ka ce a yi abu kaza da Alƙur'ani, ka ce a bar abu kaza da Alƙur'ani. Litunzira bihi, saboda ka yi gargaɗi da shi, sannan kuma wa zikra, kuma ƙur'anin ya zama zikra lil mu'minin, sannan kuma ya zama tunatarwa ne ga muminai daga abin da suka sani da ko kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarceceniya da su tun daga alimul arwa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarceceniya da su cewa za su bi Allah, za su bi manzan Allah, za su imani da Allah, za su imani da manzan Allah. Kuma da suka zo duniya ba a ƙyale su haka ba, sai da aka tunatar da su da wannan alƙawarceceniyar. Saboda haka duk wanda ya riki wannan alƙawarin da ke tsakanin shi da Allah, to ya cika wancan alƙawarin da aka yi na asali da shi tun ba a halicce shi ba, tun yana ruh. Idan ya saba wannan alƙawarin, ya kafirce wa Alƙur'ani, ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah, to ya saba alƙawari. Saboda haka gargaɗi yake buƙata, za a masa gargaɗi. Duk wanda ya yi kaza, kaza zai faru da shi. Duk wanda ya yi kaza, kaza zai faru da shi. Wanda ya aikata abu kaza a matsayin bin umarnin Allah, shi kuma bushara za ta zama tare da shi. A litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ya ku mu'minai, dan Allah madaukakin sarki yayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a da yanayin saukan masa da Alqur'ani, da yadda kuma zai wato yadda saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi da manufar haɗa shi da Alƙur'ani. Allah ya aiko shi kuma ya haɗa shi da Alƙur'ani. To so tun da dai al'umman da ake turowa, aka turo masu Annabi sallallahu alaihi wa sallam, aka ba su Alƙur'ani, to su ne manufar saƙon. To kai tsaye sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya nufi wannan al'umman zuwa ga magana cewa ittabi'u, Ku kuma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaikum, abin da ake saukarwa zuwa gare ku, abin da ake saukar muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, shine alqur'ani din. Ku riƙi alqur'ani din, ku karanta shi, ku biya shi, ku yi aiki da shi, ku aikata umarnin da yake umartar ku da shi, ku hannu daga abin da yake hana ku zuwa ga aikatawa. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kakku riƙi min dunihi, saɓanin Allah, auliya, wani mataimaki. Kar ku riƙi wani mai jibintar lamarin ku saɓanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato in kuka saki Allah, to ba wanda zai muku wani abu. In kuka riƙe Allah a matsayin majibincin lamarinku, to shi kenan, ba wanda zai iya cutar da ku, ba wanda zai iya muku wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki bai nufa wannan abin zai same ku ba. Amma matuƙar kuka bar Allah, kuka kama wani Allah, gunki ne na dutse ko gunki na itace ko gunki na ƙasa ko wani abu a matsayin Ubangiji, a matsayin abun bauta, ba zai iya muku komai ba. Kar ku riƙi wani majibincin lamari min dunihi, saɓanin Allah. Qalilan ma tadhakkarun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kash, sai dai in ana wa'azi, ana wa'azantarwa, Qur'ani yana magana, annabi yana biya alqur'ani, qalilan, kaɗan ne, ma tadhakkaruna a wata ƙira'a, ko qalilan ma tadhakkaruna, kaɗan ne suke tunatuwa, kaɗan ne suke wa'azantuwa, kaɗan ne in an musu tunatarwa suke karɓa, kaɗan ne suke ganewa, kaɗan ne suke, wato kaɗan ne muminai. Tunda shi dama tunatarwa, a tunatar da mutum ya karɓi tunatarwa, to sai mumini. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Saboda haka mumini shine tunatarwa take masa amfani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce idan an tunatar, in an wa'azantar, in an karantar, to daga nan ne sai mutum ya tantance ya ga yana cikin muminai ko baya cikin muminai. In yana cikin muminai, in aka tunatar da shi zai karɓa ya aikata abin da aka tunatar da shi, mumini kenan. In baya cikin muminai, aka karantar da shi, to sai karatun ya shiga ta nan sai ya fita ta nan, to alamar shi ɗin ba mumini ba ne kenan, ko da musulmi ne. Ina ganin saboda yanayin lokaci za mu wadatu da waɗannan ayoyi guda biyu, sai Allah ya ta'ala ya raya mu kuma zuwa gobe, sai mu ɗora zuwa ga aya ta uku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun buɗe cikin nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu cikin aiki da abin da za mu karanta baki ɗaya, da kuma hannuwa da nisantar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki zai hana mu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin ‘yantattu a wannan watan. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yi wa gafara. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yi wa rahama. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su samu wato aljanna a wannan watan. Allah ya sa muna daga cikin wanda watan zai zama mana dalili na gafarar zunubi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cika azumi yadda ya so, yadda yake son a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon raya dare yadda Allah Maɗaukakin sarki yake son a raya dare, kuma Annabi sallallahu ya karantar da mu, kuma Allah ya karɓi ibadunmu, ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi ayyukanmu, ƙasarmu Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana hali da take ciki na kunci da hali na musibu, bala'ai da yanayika, musamman arewacin Najeriya da halin da take ciki. Muna tawassuli da wannan watan da ibadar da al'umma musulmi za su gabatar a wannan watan a duk inda suke a faɗin duniya, musamman musamman a Makka da Madina, musamman a sauran garuruwan al'ummar musulmi. Muna tawassuli da wannan ibada, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya yaye mana kunci, ya saukar mana da aminci, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.